A karon farko cikin tarihi, Najeriya da sauran ƙasashen Afirka sun samu gurbi a jerin masu kaɗa ƙuri'a wajen zaɓen sabon shugaba mafi girma a ɗariƙar Katolika. Babban limamin Katolika daga Najeriya, Cardinal Peter Okpaleke, na daga cikin manyan limamai 18 'yan Afirka da ke da damar zaɓen sabon Paparoma bayan mutuwar Paparoma Francis. Waɗannan limamai da suka fito daga ƙasashe 15 na Afirka na cikin mutane 135 da ke da ikon jefa ƙuri'a a Vatican, bisa sharaɗin cewa shekarunsu ba su haura 80 ba. Daga cikinsu akwai Fridolin Besungu daga Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo, Ignace Dogo daga Ivory Coast, akwai Stephen Brislin daga Afirka ta Kudu, Peter Turkson daga Ghana, har ma da John Njue daga Kenya da Robert Sarah daga Guinea da dai sauransu. Ana buƙatar samun kaso 2 cikin 3 na yawan ƙuri'u kafin a zaɓi sabon Paparoman. Ana kallon haka a matsayin sabon babin tarihi, musamman ga Afirka da ke ƙara samun wakilci a manyan kujerun addinin Katolika. Shin kuna ganin lokaci yayi da za a samu Paparoma daga nahiyar Afirka? Ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa Hausa.